Aikata laihi ya kasance. Abin da nake so in isa zuwa gare shi, ‘yan uwa, akan wannan shuhuda da nai shine cikin muguwar al'adar mu wadda tana buƙatar gyara. Ba haramun bace asalinta, amma tana buƙatar gyara. Akwai kokowa. Kokowa da ake yi wadda an ta shahara ta gargajiya, an saba da ita, al'ada ce tana da muni ta wasu huskoki, kuma waɗannan huskokin na muni nata su ne suka maida ta haramun. Amma idan da za a ɗebe waɗannan matsalolin da ke cikin ta, to kokowa asali batta da matsala. Domin a tarihi duk wanda yake karatu ya karanta cewa Manzala sallam ya taɓa yin kokowa da wani. Shi mutumin shi ya zo ya ce Manzala sallam, so yake ka nuna mana wata mu'jiza wadda za mu gane kai annabi shi. Manzo Allah ce, zaɓi me kake so a gwada ma? Ya ce, mi kokowa da kai nake so, in ka kara nar da kai annabi ne. To shi saboda shirgegen ƙato ne, garin ya shahara an san shi bai kaduwa, wai saboda kalubalanta zo ya ce kokowa yake so da manzo Allah. Manzo Allah ya ce bismillah. Suka yi kokowa, manzo Allah ya ɗaga shi ya tika shi ga ƙasa, ya shirga shi ƙasa. To da wannan ne malamai suke cewa asali kokowa matuƙar ta kuɓuta daga ababe na haram ba ta da matsala, domin inda tana da matsala da annabin rahama bai yi ba. Amma munan wurin irin tamu ta nan wurin ta gargajiya ta kakanni da iyaye wadda aka saba a nan Nijar, to tana buƙatar gyara. Idan aka gyara, wato shi kenan ba ta da matsala, sai a yi ta yi. Duk wani ƙato zo ta shiga ɗan uwan shi ƙasa ba matsala. Amma idan kuma akwai ababe na ɓanna da muni, to har yanzu tana nan akan matsayin haramun, yin ta haramun ne, kallon ta haramun ne. Daga cikin abubuwan da suke nuna munin kokowa irin wannan tamu shine akwai wulakantar da mutum ciki. Domin duk inda ɗan kokowa kai baka tunanin cewa in ma bai taɓa yin aure ba ai zai yana da ƴan uwa, yana da ƴaƴa, wani yana da ƴaƴan shi mata wanda ya aurar da su. Kai imajina a ce matarka tana zaune tare da mijinta, an ɗaga ka an nuna ma Allah an tiƙa ga ƙasa. Ya za su tattauna, ya hirarsu za ta kasancewa a matsayinka na mahaihinta, ka aurar da ɗiya ga kana an ɗaga an shirga ga ƙasa, sannan kuma suna can suna kallo. ‘Yan uwanka da surukanka da duk wasu waɗanda kake jin nauyinsu suna nan suna sibir suna kallon koko wannan. Ɗiyanka ya za su ce? Za su ce an ɗaga baba an kada kai, wayo baba ne aka shirga ƙasa, haka za su faɗi. Matanka yaya za su kalli wannan abun? To wannan kaɗai ya ishi mai hankali ya makan shi lissahi, anya kaushi ya kalli matsayin shi a cikin al'umma da girman shi. Idan matsayin shi cikin al'umma ya dace yi kokowa, je ta yi. Abu na gaba, ‘yan uwa musulmi, shine cewa cikin kokowa akwai bayyana tsiraici. Da ana son a inganta ta zama kyaukyawa, da sai a ma 'yan kokowa kaya waɗanda ba su bayyana tsiraici, domin kowa sani a musulunci daga cibiya zuwa gwiwai ita ce al'aura ta namiji. Duk namijin da ya bayyana cinye shi aka gani, to wannan kamar ya bayyana al'auran shi ne bayyana jama'a. To don haka da za a yi wa 'yan kokowa wasu kaya waɗanda za su saba wa waɗannan. Kaga wancan kissai da aka ce manzo Allah sallallahu ya yi kokowa bai yi ba da irin wannan tuhayi, balle shi wanda ya da shi. Don haka idan kokowa tana yiwa da kayan da ba su bayyana tsiraici, wato sai a sake ma 'yan kokowa a matsayinsu na musulmi, ba kafirai ba, ba maguza ba. In suka ce a duk duniya haka ake, ku ƙyale duniya ta yi ta yadda take, ku ku kalli abin da ya dace da ku matsayinku na al'ummar musulmi ku gyara. Abu na gaba shine a cikin kokowa akwai ɓannar dukiya wanda ya wuce iyaka. Kai ya ishe ka ka gano cewa al'ada tana da kahuwa a zuciya. Ka kalli Nijar da halin da take ciki, sai da hukuma da kanta sai da ta yi bara. 'Yan kasuwa mai dala mai 'yan baka, wato shirgegen wanda ya tara arziki shine za a ce da kyar ya ba da miliyan 5 ko miliyan 3. Wanda ya tara miliyoyi ɗaruruwa shine za ka ji da kyal ya mucilo miliyan 2 ya ce ya ba da. Ita faɗi alhaji wani ya ba da miliyan 2 ga hukuma. Hukumar da take cikin irin wannan yanayin, da wani ma'auni ko da wani hankali ne za a cewa a zo a shirya kokowa a kashe miliyoyin kuɗi a ba ƙattai bisa kan mi? Amfanin mi zai kawo mu ƙasa? Ci gaban mi zai kawo mu ƙasa? Wani irin haske hakan zai haifar mu ƙasa? To wannan yana nuna maka cewa al'adu suna da kama zuciya ƙwarai, kuma dukkanin waɗanda suke da hukuma suka ga abu ne wanda ya dace ya kamata a yi. Ai ko da a ce za a ci gaba da yi, in ba dan ƙarhin al'ada ba da kuma sarauta.